NLC ta gargaɗi gwamnatin Najeriya kan ƙarin farashin wutar lantarki. DSS ta bankaɗo barazanar kai hare-hare lokacin bukukuwan Sallah Babba a Najeriya. 'Yan bindiga sun kashe manoma uku tare da sace wasu da dama a Birnin Gwari. Ƙasashen Yamma sun yi kiran zaman lafiya a zaɓen Saliyo.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Anas Ya'u Gusau ke sake farin cikin kasancewa da ku a cikin labarun Fara'a TV na wannan rana. Ga labarun bi da bi. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC ta yi kira ga gwamnatin Najeriya ta jingine shirinta na yin ƙarin kuɗin wutar lantarki da kashi 40% cikin wata mai zuwa. Cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya fitar, ya ce matakin zai ƙara wa 'yan ƙasar, musamman talakawa, wahalhalu da matsin da suke ciki. Kafofin yaɗa labaran Najeriya sun ruwaito hukumar kula da harkokin wutar lantarki ta ƙasa wato NERC na shirin ƙara kuɗin wutar lantarki daga ranar 1 ga watan Yuli mai zuwa, a wani mataki na janye tallafin da gwamnatin ƙasar ke biya kan kuɗin wutar lantarkin. Yayin da aka tuntuɓi hukumar don jin bahasinta a kan matakin, to amma jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Michael Faloseyi ya ce ba a bashi izinin yin magana kan batun ba. 'Yan ƙasar da dama sun bayyana kaɗuwarsu kan matakin ƙarin kuɗin wutar lantarkin, suna masu fargabar cewar zai haifar musu da ƙarin matsin tattalin arziki. A watan da ya gabata ne gwamnatin ƙasar ta sanar da matakin janye tallafin man fetur, lamarin da ya haddasa ƙaruwar farashin man fetur da na kayan abinci a faɗin ƙasar. Hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya wato DSS ta ce 'yan ta'adda na shirin kai hare-hare a wuraren ibada da wuraren wasannin yara a lokutan bukukuwan babbar sallah a ƙasar. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na Twitter, ta shawarci masu kula da wuraren da al'umma ke zuwa, ciki har da kasuwanni da manyan kantuna, da su riƙa lura da kai komon mutane. Hukumar ta kuma yi kira ga jama'a da su kai rahoton duk wani abun da ba su amince da shi ba ga jami'an tsaro. Ya ce a wani samamen haɗin gwiwa da jami'an hukumar suka kai tare da sauran jami'an tsaro, sun ƙwato abubuwan fashewa daga hannun wasu 'yan ta'adda. Mr. Afunanya ya ce sun samu nasarar kama wani mai safarar makamai a lokacin wani samame a kan babbar hanyar Abuja zuwa Keffi. Haka kuma sanarwar ta ce hukumar za ta ci gaba da aiki tare da sauran jami'an tsaro domin fatattakar ayyukan 'yan bindiga a faɗin ƙasar. To jama'a, kuna ci gaba da sauraron labarai daga taskar watsa labarai ta Fara'a TV. Za ku iya bibiyar dukkan labaran da muke wallafa maku ko kallon dukkanin shirye-shiryen namu a shafukanmu na sada zumunta waɗanda suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Haɗi da YouTube. Haka zalika za ku iya bibiyar babban shafinmu na intanet wato www.faraamultimediaservice.com. Labaran za su ci gaba. 'Yan bindiga sun kashe mutum uku tare da sace wasu da dama a wani hari da suka kai a garin Sabo a Layi, ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. Shugaban ƙungiyar cigaban masarautar Birnin Gwari, Usman Kasai, wanda ya tabbatar da harin, ya ce yanzu haka suna ƙoƙarin tantance yawan adadin mutanen da aka yi garkuwa da su zuwa cikin daji. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun farwa ƙauyen ranar Alhamis, inda suka riƙa yin harbin mai uwa da wabi, lamarin da ya haddasa mutuwar mutum uku. Jihar Kaduna, wadda ke arewacin Najeriya, na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga waɗanda ke garkuwa da mutane domin neman kuɗin. Tawagar wakilan ƙasashen Birtaniya da Amurka da Ireland da kuma Jamus da Faransa da Ƙungiyar Turai ta EU a zaɓen Saliyo da za a gudanar sun yi kira ga al'ummar ƙasar da su gujewa tashin hankali, sannan su martaba ra'ayoyin juna tare da gujewa yin kalaman da za su tunzura juna da kawo rarrabuwar kai a yayin da ake shirin gudanar da babban zaɓen ƙasar a ranar Asabar da ke tafe. A wata sanarwar haɗin gwiwa da wakilan ƙasashen suka fitar, sun bayyana damuwarsu kan rahotannin rikice-rikicen siyasa da ake samu a ƙasar da ke yammacin Afirka. Wakilan sun yi kira ga jam'iyyun siyasa da 'yan takara da su yi biyayya ga yarjejeniyar zaman lafiya da suka sanya wa hannu cikin watan da ya gabata. Yarjejeniyar dai ta buƙaci jam'iyyu da 'yan takara da su riƙa yin kira ga zaman lafiya tare da gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali, sannan su garzaya kotu domin gabatar da ƙorafin da suke da shi game da zaɓen. Tawagar wakilan manyan ƙasashen Yammar sun jaddada goyon bayansu kan gudanar da ingantacce kuma sahihin zaɓe cikin kwanciyar hankali kamar yadda al'ummar ƙasar ke buƙata. Ana samun ƙaruwar zaman ɗarɗar a faɗin ƙasar, yayin da mazauna Freetown, babban birnin ƙasar, ke tururuwar sayen abinci da sauran kayayyaki a kasuwanni sakamakon fargabar ɓarkewar rikici a ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan da aka samu wata arangama tsakanin jami'an tsaro da magoya bayan babbar jam'iyyar adawar ƙasar ranar Laraba, lamarin da ya yi sanadiyyar mutum guda. Ƙasar Saliyo na fuskantar matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa, inda talauci da rashin aikin yi tsakanin al'umma ke ci gaba da ƙaruwa baya ga hauhawar farashin kayayyaki. 'Yan takara 13 ne za su fafata a zaɓen, to sai dai masu hasashe na ganin zaɓen zai fi zama mai zafi tsakanin manyan 'yan takara biyu, wato shugaban ƙasar Julius Maada Bio da ke neman wa'adin mulki na biyu, sai kuma Samura Kamara da na babbar jam'iyyar adawa ta All People's Congress wato APC. To duka-duka a nan labaran suka zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka domin labaran suka zo maku tsaf kamar yadda kuka ji su, Anas Ya'u Gusau nake ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.